Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji da yardar Allah. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji, kina so za ki mallake mijinki, to ki amfani da wannan sirrin. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan kin tambayi mijin naki abu baya baki, duka abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. To in har kina so ki mallake shi, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan numbar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan numbar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samun kuɗi sosai. Amma kuma ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallake mijin nan naki saboda ya zama a tafin hannunki, saboda dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Ko kuma ko baki tambaye shi ba ma shi da kansa ya riƙa ɗauka yana baki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allahu ta'ala. Wata macen kuma sai ka ga a'a, ita da mijinta yawan faɗa ake, faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. To in har kina so ki mallake mijinki don tsakanin ke da shi a zauna lafiya lafiya, a daina samun saɓani, ki wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga a'a, saboda mijinta ya ƙara aure ne sai mijin ya watsar da ita ya koma kan amaryar. To in har kina so ki mallake mijinki don ya dawo gare ki, ki amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallake miji mujarrabi da yardar Allah. In dai mace matar aure kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Ki wannan sirrin ki sha mamaki da yardar Allah. Ki wannan sirrin ki sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan mace matar aure za ki yi shi, to da farko za ki samu farar takarda. Bayan kin samu farar takarda za ki samu tawada. Bayan kin samu farar takarda kin samu tawada kuma sai ki samu icen lalle. Idan kika samu itacen lallen nan sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami. To idan ya zama alƙalamin nan, to kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta a cikin farar takarda amma da icen lalle. To za ki saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan sai ki ajiye ta. Sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki alwala.
Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki zo ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, sai ki ɗauko wannan layin da kika yi, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura ta a saman carbin nan naki, to sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin makisina fihi abada." Da niyyar Allah mijina wane, Allah ka mallaka min shi. Allah, mijin nan nawa ka sa ya riƙa kyautata min, ka sa ya riƙa yi min dukkan abin da nake so. Dukkan abin da na tambaye shi, dukkan abin da na nema wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. Kuma Allah, ko ban tambaye shi ba, ko ban nemi komai a wajensa ba, Allah ka sa masa son yi min dukkan abin da ya kamata. To sai ki wuridin makisina fihi abada 1111. To za ki yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar sai ki je murhu inda kike dafa abinci, sai ki saka ta, sai ta ƙone. Wannan sirri in dai kin yi shi akan mijinki, to za ki ga yadda mijinki zai riƙa sakar miki hannu, za ki ga yadda zai riƙa yi miki kyaututtuka. Dukkan abin da kika tambaye shi zai baki, kuma ko baki tambaye shi ba, shi da kansa ma zai riƙa ɗauka yana baki in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.